Ya ɓoye abu biyar cikin abu biyar saboda biyar. Ya ɓoye biyar cikin biyar dan abu biyar. Ɓoye lokacin amsa addu'a ranar Juma'a. Da zaran an ce yau Juma'a ce, tun daga alfijirin Juma'a ka fara gwagwarmaya kana da'a, la'alla Allah ya kaddara ka samu dacewa. Allah ka samu dace. Ya kuma ɓoye daren Lailatul Qadri a cikin goman ƙarshe na Ramadan. Watan rahama, watan albarka, watan Qur'ani, watan ciyarwa, watan tausayi. Allah ka samu rayu mu ga wancanan ka wata. Uku kenan, Allah ya ɓoye yarda cikin ɗa'a. Karkare na ɗa'a, karka ce don na ba da naira 1 a taimaka ma addini, me za ta yi? Karkare na ba da ƙanƙani wajen aikin alkhairi, saboda hanawar tafi ƙanƙanin kuma ƙanƙanta. Ɗayanku ya raina alkhairi ko da zai gamu da ɗan uwan shi da fuska a saki. Kuma fishi na huɗu cikin sabo, karkare na sabo ka ce dan na yi kaza, dan na kalli fina-finai na banza. La, kar ka kalli ƙarancin sabon, ka kalli girman wanda ka saba mai. Na biyar, Allah ya ɓoye ƙimar mutane cikin mu'amala, don karkare na kowa saboda rigar da ya sa tsohuwa ce, ya gaggace, ba anan take ba, saboda gidan da yake ciki, saboda ba shi da kuɗi, duk ba anan take ba. Shi Ubangiji ba kuɗi bane ke sayo maka adireshi a wurinsa, ba shekarunka ko iliminka in ba aiki da shi ba. Ya riga ya faɗa: "Inna akramakum inda Allah atqakum, inna Allah alimun khabir", a cikin aya mai lamba 13, sura mai lamba 49, Al-Hujurat.